To fa jama'a, wata sabuwa. Batun zaman muƙabala ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Kano, zaman muƙabala da Lawan Triumph na ƙungiyar Wahabiyya Izala da kuma Malam Ibrahim Bala Aisami na ɗariƙar Tijjaniya, a kan maganganun dai da Lawan Triumph ya fito ya bayyana, inda Lawan Triumph yake nuna cewa malamai da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya mazinata ne kuma suna kashe mutane. Lawan Triumph ya bayyana haka ne, wannan bayanin ne sakamakon maganganun da ya ɗauko, ya ce wai a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani, a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya tabbatar da cewa ana iya yin zina. Shehunnai ko wani mutum wanda ya kai kuɗubi yana iya yin zina, ba komai ba ne ba, sannan ana iya kashe mutane. Irin maganganun dai da muka kawo muku a baya. Wannan magana ce tabbas wacce take nuna cewa yana nufin tun daga shi nan Shehu Tijjani ya faɗa, kaga shehunnan ɗariƙa suna zina kenan kuma suna kashe mutane, tun daga shi babban shehin ɗariƙar Tijjaniya ya tabbatar da haka a gurguwar fassarar gatarin da ya, ko in ce a ha'incin da Lawan Triumph ya yi don ya ɓata 'yan ɗariƙa. To a yanzu Malam Bala Ibrahim Aisami ya aika zazzafan saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Kano da lalle lalle idan ana son gaskiya akan wannan magana da Lawan Triumph ya yi, kuma ba ƙarya yake ba, ba ha'inci ya yi ba, ba ƙage ya yi ba don ya ɓata 'yan ɗariƙa da malaman ɗariƙa da shehunansu, to lallai gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari ta zo ta haɗa muƙabala, a zaunar da Lawan Triumph, a zauna da shi, a haɗa muƙabala tsakanin shi ma Malam Ibrahim Aisami na ɗariƙar Tijjaniya da shi ma Lawan Triumph na Izala. A zo a zauna, Lawan Triumph ya buɗe wajen, ya buɗo littafi a nuna, shi zai tabbatar wa da duniya cewa ƙarya Lawan Triumph yake yi, maha'inci ne, maƙaryaci ne akan abin nan da ya yi. Sannan a gayyato manya-manyan malaman ɗariƙa ta ɓangaren ɗariƙa waɗanda suka san Larabci kuma suka san ilimi, a gayyato kuma ɓangaren malaman Izala waɗanda suka san Larabci suka san ilimi a wajen muƙabalar, a zo a zauna su ji yacce muƙabalar za ta tantance, su zama kamar su ne alƙalai, don a tabbatar idan Lawan Triumph maganar da ya ƙarya ce ko ba haka ba ne, ko ba ƙarya ba ne. Wannan tayin muƙabalar da Malam Lawan Ibrahim Aisami ya yi, wallahi ya yi daidai. Ni na ji daɗin wannan, ba don komai ba, don a fitar da jahilai daga cikin duhun abubuwan da ake gaya musu, wanda ake ganin wanda su kuma mutane abin da malamansu suka faɗa su gani za su yi dai suke yi daidai ne. To a fitar da mutane daga duhun jahilci da kuma wannan abubuwa da yake faruwa. Insha Allahu dai ƴan uwa, ga Malam Ibrahim Lawan Aisami, a ji cikakken bayanin shi ma da yayi akan wannan muƙabala da gwamnatin jihar Kano ake so ta shiga ta jagoranta don a tantance gaskiya.
Dan zatin Allah, hukuma ta ɗauko wannan littafin, ta ɗauko min Lawan, ta zo ta zaunar da ni, kuma ta kirawo malaman Kano na izalar waɗanda suka san Arabiya da namu na ɗariƙa, a zo a zaunar da su. Na ce wallahi ƙarya yake, wannan abin da ya karanta ba haka ba ne. Idan kuma ya isa ya yi amsa wannan, sai ya kalle ni yana ganin duniya ta ɗaga shi, ni kuma ina wani guri. To gaskiya ba ruwanta da wannan. Kawai in dai da gaske gaskiya ake nema, a yi wannan. In dai ba ƙarya yake wa'annan bayin Allah, ya zaunar da bayin Allah miskinai sun zo gurinka don su kwaikwayi, ka ce musu kai da abin da kai irin na manzon Allah ne. Yanzu wannan ha'incin da kake yi shine kwaikwayon manzon Allah? Shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Abin da yake cikin littafi daban, abin da ka zo, saboda su wayanda suke gaban ka ba su da littafin, kuma ka san ko suna da shi ba za su iya ganewa ba. Dan haka kawai ka zo kuna cin karanku ba babbaka. Shi yasa muka ga wannan ƙarerayin da waɗannan mutanen suke waɗannan waliyan, wallahi bai kamata mu musu shiru ba, ba daidai ba ne. Yaya mutane ga inda karatu ya nufa? Shehu Tijjani yana bayani ne akan halin da waɗannan sufaye suka samu kansu a ciki.
Amma sai suka dinga ƙoƙarin ta ya za a yi su tsare tsakaninsu da waɗannan mutanen wawaye. To bari ku ji, mu ƙarasa, a yi haƙuri.
Wusulihim min wara'il hujubi, zai yi ma wani lokaci su gama garin mutane su jiyo ƙanshin tsirarsu da samun saduwarsu da Allah a jikin waɗannan shehunnan. Fa nahadu ila ta'alluqi bihim, da haka ko suna guje musu, su ma ba za su ƙyale su ba, sai su zabura sai sun je sun makalkale musu. Fi ma yuridunahu, cikin abin da suke nufi, min agradihim, na manufofinsu. Sai ce to fa khaladal arifuna alaihim, wannan yasa sai shehunnai suke ɓadda bani, ɓadda sawu, ɓadda kama. Idan shehu baya so a gane shi shehu ne a gari, sai ya ɓadda kama. To amma ta yaya yake ɓadda kaman? Bari ku ji abin da Shehu Tijjani zai ce: bi wujuhin min at-takhliqi, ta hanyoyin ɓadda kama iri daban-daban.
Don Allah ku nutsi yan uwa, zai rushe kansa. Yanzu nan an ba mu labarin arifai masana Allah da suka ga duniya ta lalace, mutane ba Allah suke nema ba, sai suka dinga ɓoye kansu, sai su dinga kusantar guraren da ake saɓo, suna sawwara wa mutane kamar su ma saɓan suke, dan kada a zo gurinsu. To yanzu zai kamanta wannan halin nasu wai da mutanen da suke raye, har su Sheikh Nazifi Karmawi duk zai kamanta su, wai da abin da suke da su Sheikh Mansur Kaduna da su ɗan anti, wai abin da suke yi ɗin nan shine irin wannan bayanin da ake haɗa kwaɗa da gaya, abin da zai yi kenan. Don haka ku tsaya tsai ku fahimce shi. Ya zo ya gama wannan bayanin, zai warware, saboda wasu dama yake so ya kai wa hari, wasu yake so ya ɓata. Karatun kwata-kwata ba akan wannan babin yake ba.
Ta hanyoyin ɓadda kama iri daban-daban, istitaran anil amati, don su ɓoye kansu daga gama garin mutane da su gano su, amma bi izhari umurin min zina, sai kaga shehu ya zama tantirin mazinaci na ko shehu.
Dan Allah, da aka ce bi izhari umurin minaz zina, cewa kai bi izhari zina, wai kai baka san arabiya ba ne? Bi izhari umurin minaz zina, ga min tab'idiyya, wani abu ne wanda yake daga zina yake abun, ba cewa aka yi bi izhari zina ba, bi izhari umurin minaz zina. Kamar yanzu in je bakin gidan karuwa kawai in zauna, Allah ya kiyaye, sai in zauna in ɓata rai kawai, sai ƴan unguwanmu su dinga wuce a kai mun ga. To wannan shine amrun minaz zina. To ire-iren irin wa'annan abubuwan, ko a ga fasikan sun to kawai sai ya ɓace a cikin su. Ba cewa ya suka dinga bayyanar da zina suna yin zina ba. Idan kuma abin nan da na fassara ba haka ba ne, ka zauna ka ɗauko larabcinka ka ƙaryata ni, ka ce ba haka ba ne. Bi izhari umuri minaz zina. Amma wai wannan shine zai zo ya kalubalanci da ta gagare ka, wallahi ƙarya kake, yaro.
Kuma muna buƙatar ya ci gaba da karatun.
Ya ci gaba, ai dole ne, ai sai ya da ya ci gaba. Duk waɗannan guraren da ya tsallake sai ya biyo karatun. Wallahi al'azimi, in dai kuna son shirya, ku ce masa ya dawo karatun nan ya ci gaba. Ya leƙa ne ya gani, kawai kallon littafin yake, bai san me a cikinsa ba, sai ya zo ya yi ilani. To nasin ma ya yi tsallake, ballantana wannan. To bari ku ji.
Zinan ma ɓoye kai ce a ɗariƙar Tijjaniya, kuma shehunnai ne masana Allah suke yin haka don su ɓoye kansu.
Dan Allah ƴan uwa, kun ji an ce a ɗariƙar Tijjaniya a cikin karatun nan? A abin da ya karanto an ce a ɗariƙar Tijjaniya, wannan ƙa'ida.
To, alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji yacca Malam Ibrahim Lawan Aisami ya tura saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Kano da lallai ta shiga wannan lamari na muƙabala, ba don komai ba don a tantance gaskiya akan wannan maganganu da Lawan Triumph ya fito da shi, ya ce haka yake a Jawahirul Ma'ani, shehun ɗan ɗariƙa, musamman idan mutum ya kai kuɗubi, yana zina. A bayanan da ya zo da shi kuma suna kashe al'umma. To wannan magana ta gaskiya, kamar yacce Malam Lawan Ibrahim Aisami ya bayyana ya buƙata, wallahi wannan ita ce mafita. Idan ba haka ba, idan gwamnatin jihar Kano ta yi biris saboda siyasar ta ta nuna bata ji ba, bata haɗa muƙabala an zauna don tantance gaskiya ba, wannan abin zai iya jawo gagarumar fitina a jihar Kano. Saboda ba zai yiwu kawai ka zo ka dinga yi wa ka zo wani ya fito ya dinga ƙoƙarin sai ya ɓata malaman wasu, Kuma ana su wa'annan suna ganin cewa abin da yake faɗi ƙarya ne, kane musu ana musu ƙage na sharri, ana yi wa mutane ƙazafin zina da ƙazafin kisan kai, mutane su ja baki su yi shiru ba. Idan aka bar wannan abin ya ci gaba da tafiya ba a fito an tantance ba, wallahi zai iya haifar da gagarumin fitina. Saboda haka ni na goyi bayan wallahi gwamnatin jihar Kano ta zo ta zauna. Idan Lawan Triumph yana da gaskiya, kaga a lokacin za a gane gaskiyarsa, za a gane free falo abin da Lawan Triumph yake faɗi. Hatta mutanen da su ba malamai ba ne ba suke gaban Malam Lawan Triumph suke ɗaukar karatu da waɗanda suke ɗaukar suke jin sa a social media suke gani abin da yake faɗi gaskiya ne. In yana da gaskiya za su ƙara samun yaƙini, in ba shi da gaskiya kuma za su gane cewa Lawan Triumph maƙaryaci ne, makiri ne, makiri ne, sannan kuma sarkin ƙazafi ne. Daga lokacin ma a bashi sarautar sarkin ƙazafin ƙasar Hausa. Wannan shine magana ta gaskiya. In kuma yana da gaskiya, a nuna masa gaskiya shi ne yake da gaskiya, ya ci gaba da bankaɗo ƙarairayin da aka ce yana cikin Jawahirul Ma'anin, a ci gaba. To amma ya kamata dai gwamnatin jihar Kano ta shiga wannan lamari kamar dai yacce Malam Ibrahim ya faɗa, a gayyato manya-manyan malamai waɗanda aka san su sun cika malamai, sun san Larabci, sun san komai a cikin addini. To su zo su zauna, ya zamana na ɓangaren Izala da na ɓangaren ɗariƙa, ya zamana sun yi alƙalanci da sauransu. Wannan ita ce magana ta gaskiya, amma a irin wannan tafiyar da ake, magana ta gaskiya ba daidai ba ne ba. Abubuwan da Lawan yake fitowa da su, abubuwan sun yi muni. Ya kamata gwamnati ta shiga wannan lamari. Fatan mu a nan Allah ya sa gwamnati ta ji wannan koke kuma ta ɗau matakin zaman muƙabala da Malam Lawan ɗin. Saboda shi yanzu Malam Lawan a baya Sheikh Abbas Usaini Sadauki ya sha tura masa gayyatar muƙabala don a bambance gaskiya, ya ƙi amsawa. Mutane daban-daban sun tura mai gayyatar muƙabala, ya ƙi amsawa, sai ya ce to kowa ya je karatunsa. To in an ba a zo an zauna ba, idan da gaske kake kai sunna kake koyarwa da sauransu, ai sai ka zo ka zauna da ma'abota abin da kake wannan kake cewa suna aikata ba daidai ba ɗin nan a littattafansu, ko sai a bambance. Amma ka ce ka ƙi. Yanzu Malam Ibrahim ɗan a sami ɗan nan da ya fito ya ƙalubalanci Lawan da a zauna muƙabalan nan, idan karan kansa ne Lawan, za ku ce na gaya muku, wallahi ba zai yadda a zauna muƙabala ba. Kuma ba fin sayi ba, ba shekaru ya fi shi ba, ba komai ya fi shi ba. To a zo a zauna mana, a zo a zauna mana a tantance gaskiya. Su 'yan Tijjaniya sun yarda da cewa sun wakilta shi Malam Ibrahim, to shi Lawan ɗin ya fito a zauna. Magana ta gaskiya kenan. Allah Ubangiji ya bashi iko ya sa ya yadda a zauna ɗin, kuma Allah Ubangiji ya sa gwamnatin jihar Kano ta abin da ya kamata a wannan zaman muƙabalar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.